يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta tasha mai albarka Wisal Hausa TV, bayan sallamar musulunci da ta gabata da kuma yi muku fatan alkhairi da roƙon Allah ya datar da ku ya zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Darasinmu na yau shine abin da ke da alaƙa da imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. Imani da ƙaddara mai kyau da mummuna, dole kowane musulmi, namiji da mace, baligi, mutum da aljani, dole kowa ya yarda cewa duk abubuwan da kaga Allah ya ƙaddara su wa kai ko wa wani naka ko ga al'ummarka ko ga duniya gaba ɗaya, waɗannan abubuwan sun burge ka, ka ji daɗinsu, masu kyau ne, duk waɗannan abubuwan dole sai ka yarda cewa Allah shi ya aikata su. Allah ya san za su kasance, Allah ya rubuta kasancewansu. Sa'an nan abu na huɗu, Allah shi ya ga daman kasancewan nasu kuma ya halicce su. Kuma bayanai dalla-dalla kan imani da ƙaddara sun kasance sun gudana a darussanmu na rukunnan imani. A nan 'yan isharori ne, 'yan isharori za mu yi kan wannan matsala ɗin. Lallai kamar yadda malamai suke ambatawa, duk abin da kaga Allah ya ƙaddara ka gan shi a ƙasa, na farko za ka gane cewa Allah ya ƙaddara abu ne ta hanya biyu, kamar yadda malamai suke ambatawa. Hanya ta farko, a samu cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi Allah ya bayyana cewa kaza zai faru, ko da abun bai faru ba, to daga nan mumini ya san cewa kaza zai faru, saboda labarin Qur'ani da labarin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Allah ya bayyana mana cikin Alƙur'ani za a yi kiyama, wannan labarin gaskiya ne, dalla dallan abin da zai faru na batun kiyama Allah ya mana bayani, hadisai sun mana bayani, wannan abin gaskiya ne, Allah ya kaddara shi, bai faru ba zai faru. Akwai abubuwan da Allah ya kaddara suka faru muka gani ko kuma muka ji labarin kaza ya faru a baya, mun gaskata wannan. Sa'an nan hanya ta biyu da zaka gane cewa an kaddara kaza shine abin ya auku ka gan shi ko a gan shi a baka labari ya auku. Baka samu wata aya da ta faɗi wannan abin zai faru ba ko hadisi da ya faɗi cewa wannan abin zai faru ba, amma sai muka ga kaza ya faru. Duk abin da ka gani ya faru, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara faruwansa kafin ya faru, domin ba abin da zai faru face Allah ya san shi, ya rubuta shi, shi ya ga daman faruwansa, sa'annan kuma shi ya halicce shi. Don haka kyawawan abubuwa da munanan abubuwa wadda nasoshi suka nuna mana za su faru ko kuma muka gani sun faru a ƙasa, tabbas ana so kafin imaninka da ƙaddara ya zama ya cika sai ka gamsu cewa Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan abin da ya faru ko abin da zai faru, Allah tun kafin abin ya faru Allah ya san zai faru a lokaci kaza. Shi ne malamai suke kiransa ilmullahi sabiq, wato ilimin Allah da ya rigayi faruwan abu. Allah tuntunin ya san ɗaiɗaikun abubuwan da za su faru tun daga halittar duniya har tashin kiyama, har bayan tashin kiyama abin da zai faru aljanna da wuta da sauransu, ɗaiɗaikun dalla-dalla ya san su. Don haka in kai kaza ya faru yau, kana tafiya sai ka ga gobara, Allah sauwaka, sai ka ga hatsari, kaga kaddara ce mummuniya ta samu wani daga cikin yan uwa. Kana tafiya sai aka kira ka aka maka kyautan gida, kaddara ce ta faru da kai ko ta faru da wani ɗan uwanka mai kyau. To ka sani duk abin nan da ya faru Ba wai lokacin da abin ya faru lokacin Allah ya sani, kamar yadda kai sai da abin ya faru kafin ka sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ilmuhu sabiq bi anna hadha shay al-fulani sayaqa fi al-waqt al-fulani. Tun da can ilimi ne da daɗɗe, ba shi da farko ilimin Allah, kamar yadda Allah ba shi da farko haka sifofinsa. Don haka Allah ya san wannan abin zai faru kuma ga wani a lokaci kaza. Sai ka yi imani da wannan dangane da kaddara. Na biyu, kaddara mai kyau ko mummuna, sai ka yi imani cewa bayan Allah ya san wannan abin, ya kuma sa mala'ika ya rubuta shi, ya sa alƙalami ya rubuta shi. Awwala ma khalaqa Allahu alqalam qala lahu uktub, qala madha, qala ma huwa ka'in ila qiyamis sa'a. Lokacin da Allah ya halicci alƙalami sai ya ce masa ka rubuta. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta ya Allah? Sai ya ce rubuta duk abin da zai kasance har tashin kiyama. Duk abin da zai kasance alƙalami ya rubuta. Don haka duk abin da ka gani ya faru to Allah ya rubuta shi, ya san zai faru kuma ya rubuta shi tuntuni. Sa'an nan rukuni na uku ƙarƙashin rukunan imani da ƙaddara shine Allah ya nufi abun ya kasance. Duk abin da kaga ya kasance to Allah ya nufi ya kasance, ba wai yana so ya kasance ba, ya nufi ya kasance. Don wani abun zaka ga ba mai kyau ba ne, Allah ya hukunta wane ya yi sata, ai aka kama shi gashi ɓarawo. Allah yana son sata, ya yi umarni da ya sata, la, amma kuma ya hukunta abin zai kasance kuma ya nufi abin ya kasance. Da Allah bai so wane ya yi sata ba da bai yi sata ba, da Allah bai so wane ya shirka ba da bai yi shirka ba, da Allah bai so wane ya kaza ba da Allah dai ya yi me, ya nufa, ba so na abubuwan da yake so ya yi umarni da su ba, a'a nufi. Allah ya nufi kasancewan wannan abun. Duk abin da kaga ya kasance to Allah ya nufi kasancewansa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Haka kuma duk abin da kaga ya kasance Allah shi ya halicce shi, Allah shi ya halicce shi, mai kyau ko mummuna. Waɗannan dai malamai suke cewa su ne rukunnan guda huɗu ko martabobi guda huɗu na martabobin imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara. Idan da mutum zai zama bai yarda da ɗaya daga cikin waɗannan ba to bai yi imani da ƙaddara ba. Kuma kamar yadda Allah ya nemi mu yi imani da ƙaddara, to ya nemi mu san ƙaddara ɗin da irin wannan sanin, ko da a jumlace, a gajarce. Na yi bayani a kansa yanzu a gajarce, yayin da a wasu wuraren na yi bayani a kansa dalla-dalla ta hanyar ambato dalilin kowane martaba daga cikin martabobi guda huɗu ɗin nan. Bayan wannan da kuma gamsassun bayanai kan wato abubuwan da bai halatta musulmi ya jahilce su ba dangane da ubangijinsa, dangane da mala'iku, dangane da littattafan Allah, dangane da manzannin Allah, dangane da ranar kiyama, dangane da ƙaddara mai kyau da mummuna, waɗanda duk abubuwa ne na zuci. Akwai abubuwan da ambatonsu ya zo cikin Alƙur'ani, ya zo cikin hadisi, kuma abubuwa ne na gaibu wadda ba mu gansu da ido ba, to amma annabi mu yi imani da su. Sai dai waɗannan guda shida da suka gabata, tun daga imani da Allah har zuwa imani da ƙaddara, waɗannan su ne ake kiran su rukunai, wato ɓangarori guda shida masu muhimmanci ga imani. To amma har sauran da ambatonsu bai zo cikin irin hadithu Jibril wadda ya ambaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya tambaye shi menene imani, sai ya ambata masa waɗannan abubuwa guda shida ɗin. Har sauran abubuwan da ba su zo cikin wannan hadisin ba, kuma ambatonsu ya zo cikin Qur'ani ko cikin hadisi, kuma gaibu ɗin ne, ana neman mu yi imani da su. Halittu nawa Allah ya halitta ya ɓoye su, ko muka samu ambatonsu cikin hadisi. Mu ɗauka ma aljani, halittan aljanu galiban ba a ganin su, zai yi wani ko wani ya ga aljani, amma ba dukkan jama'a ba. To mu yi imani cewa akwai aljanu, saboda me? Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai ba mu halicci mutum da aljanna sai don su bauta mana. Kaga ya bayyana mana cewa ya halicci wata halitta sunanta aljani, kuma aljanu sifofinsu ya zo mana cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisai, cewa Akwai shaidanu daga cikin su, shaidanu daga cikin aljanu, su suna umarni ne zuwa ga munanan ayyuka da kuma shaidanci da sabawa Allah. Su kuma muminai din kamar sauran mutane ne, kuma su ma aljanu an turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zuwa gare su. A cikin su akwai wanda zai tafi aljanna sakamakon biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda in ya mutu wuta zai tafi sakamakon sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma yahshuruhum ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلى آخر الآية. Da ayoyi da yawa da suka yi ta magana akan su aljanu da sauransu, duk ana neman mu yi imani da su, duk da cewa imani da samuwan aljanu da cewa su ma an turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare su baya cikin rukunnan imani, amma abu ne da aka nemi ai imani da shi. Kuma duk abin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin Alkur'ani, ya zo cikin ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ba mu gan shi da idanunmu ba, an nemi mu yi imani da shi, mu gaskata shi. Don haka sai mu gaskata waɗannan. Tabbas Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani, manzansa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ya mana bayani, Allah ya shar'anta mana ibadodi da yawa wadda ake so bawa ya aikata su da gabansa. Ko da cikin hadisu Jibril da ya gabata an ambaci abubuwa guda biyar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu ya tambaye shi kan musulunci. Akhbirni anil islam, qala an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Haka akwai hadisin da ake kiransa hadisu arkanil iman, arkanil islam, shine hadisin Ibn Umar, ko Imamun Nawawi, Muslim ya ruwaito shi da wasunsa, ko Imamun Nawawi kuma ya kawo shi cikin al-Arba'un an-Nawawiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan wa hajjil bait wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci kan ginshiƙai, kan filoli, kan rukunai guda biyar. Akwai wasu abubuwan waɗanda ba waɗannan rukunnan ba, kamar gida ne ko ɗaki ne ka gina shi kan dungu ko kusurwa ko rukunai ko fila guda huɗu ko guda biyar ko guda shida, yadda dai kaso ya kasance. Wani ka sa shi ta can ƙarshen ɗakin ta gabar, wani ta yamma, wani ta kudu, wani ta arewa, wani kuma ka sa shi a tsakiyar ɗakin ya tokare rufin ɗaki ɗin ko kuma saman ɗaki ɗin. Kaga sai a ce an gina wannan ɗakin kan filoli guda biyar. Don haka buniyal islamu ala khamsin, ai ala khamsati arkan au ala khamsi khisal, akan sifofi guda biyar manya, wadda idan da za ka cire ɗaya daga cikinsu musuluncin zai iya rushewa, zai iya rushewa tunda gini ne akan waɗannan filoli. Kowace fila ta samu matsala za ta rushe da ma'abucinta. Dangane da matsalolin aƙida, ana neman bawa ya yi imani da waɗannan rukunan, ko da ba shi da dukiyan da zai yi hajji, ba shi da dukiyan da zai fidda zakka, amma ya yi imani cewa wannan ɗin wajibi ne akan kowane musulmi matuƙar ya samu iko ɗin. Kenan wannan abu na zuciya, imani ɗin ya shiga cikin mas'alanmu na abubuwan da ba su halatta musulmi ya jahilce su ba dangane da aƙidarsa. Amma aiki kuma da rukunnan, sai mu ce muna bayanin abubuwan da ba su halatta mutum ya jahilce su ba dangane da ibadarsa, sai mu ce ba duka biyar ɗin nan ba ne suka zama wajibi mutum ya yi aiki da su. A'a, wasu daga cikin sun zama wajibi, wasu kuma wajibi ne akan wasu mutane. Domin aikin hajji da zakka, Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya ɗora wa mutane ziyartar ɗakinsa da ke can Makka ga wadda ya samu mai ikon zuwa Makka ɗin. Sai ya zama mutum ya ɗauki littafi ko ya ta bibiyan malamai don ya san hukunce-hukuncen aikin hajji. In hajjin bai zama masa wajibi ba, ba dole ba ne a kansa. Yayin da wadda hajjin ya zama masa wajibi ya biya kuɗi zai tafi aikin hajji, shi kuma wajibi ne ya san hukunce-hukuncen Allah dangane da aikin hajji don ya je ibadar da ilimi. Haka mutumin da ba shi da dukiyar da zai fidda zakka, dukiyarsa bata kai nisabi ba, shi ma ba wajibi ba ne ya ɗauki littafinsa ya kaɗe masa ƙura ya tafi wajen malami ya karanta me zakka.
Ba wajibi ba ne a kansa. Amma ranar da Allah ya bashi kuɗi da ya kai zakka, sa'an nan abin ya kai hala alaihi alhaul, sharaɗin zakkan ya cika, sharaɗin zakka dukiyar da ta kai nisabi ɗin ta kai shekara guda, sawa'un kuɗi ne garinsa ko kuma a'a dabbobi ne, tunda ana zakka cikin awaki da shanu da raƙuma, ko kuma a'a zinariya da azurfa ne, ko kuma kuɗi garinsa ko zinariya da azurfa, ko kuma abun noma wato amfanin gona, in dai abin da ya samu ya kai nisabi da shari'a ta abinan ta bayyana, to wajibi ne ya san nawa ne nisabin, nawa zai cire a ciki, gawa ake bayar da zakka ɗin, tunda Allah ya ambata wadda ake ba su wannan zakka ɗin. Za mu yi bayanin abin da ya zama majority ko dukkan musulmai, kowa inda ya zama baligi ana neman yayi. Sauran kuma sai mu ce duk wadda Allah ya sa ya samu dukiyar da zai fidda zakka to ya nemi hukunce-hukunce, ya tambayi malamai, ya karanta a littafi. Da kuma sauran darussa da ake yi a fagage mabambanta kan zakka. Haka kuma wadda Allah ya bashi kuɗi na hajji, istata'a ilaihi sabilan, shi ma sai ya zama kar yayi abin da jahilci. To amma wadda za mu ba da haske sosai a kansu su ne abubuwan da muke yi na yau da kullum na ibadanmu, kama daga tsarki da ake neman ni da kai da ke da mutum da aljani, kowa sai ya tsarkaka kafin ya je yi sallah. Haka kuma alwala, haka wankan janaba, wankan haida da nifasi ga mace, wanda wankan iri ɗaya ne, sai dai akwai wasu hukunce-hukunce kuma na nifasin da kuma jinin haida ɗin wadda suka bambanta da matsalan wankan janaba. Takaice hukunce-hukuncen wani abu ne daban. Mace in Allah ya sa ta balaga to dole ta san wani hukunce-hukuncen, domin in ba ta tsaya ta kiyaye waɗannan dokokin ba sai ta ƙi yin sallah a lokacin da ana neman ta yi sallah. Ɗauka jinin istihada, jini na rashin lafiya, to kuma ana neman ta yi sallah saboda rashin hukunce-hukunce, ita kuma saboda tana ga jini yana zuba, ashe kuma ba jinin haida ɗin ba ne, jahilcinta ne ya sa kawai ta daina sallah, ta ɗauka jinin menene? Ta ɗauka jinin haida ne da ke hana sallah, sai ta ƙi, sai ya zama kuma daga baya Allah zai hora ta akan me yasa ba ta yi abin da ya ce ta yi ba na sallan azhar da asar da magriba da isha da asuba. Haka kenan idan mace ta kai wannan stage ɗin ta balaga, ita ma dole ta san hukunce-hukuncen jina ne. To haka kuma batun sallah a aikace da alwala a aikace, wadda kowane musulmi ana neman ya yi wannan ɗin. Haka kuma azumi, shi ma kowane musulmi ne ake neman ya yi shi matuƙar ya balaga. Waɗannan abubuwan su za mu ba da haske a kansu. Sauran kuma wadda ba wajibi ba ne akan dukkan musulmai, sai mu ce muna wasiya wa mutane su yi ta bibiyan wuraren darussa wadda a nan za su fahimci waɗannan abubuwan, sa'an nan kuma su yawaita tambayan maluma kan waɗannan matsalolin. Za mu fara da abubuwan da ba su halatta musulmi ya jahilce su ba na hukunce-hukuncen tsarkinsa. A dangane da tsarki, kusan abin da nake nufi da shi a nan shine alwala. Kamar yadda an jima kuma zan yi bayani akan wanka, domin alwala tsarki ne, tsarkaka ne. Idan mutum yana zaune ba alwala sai a ce wani ba shi da tsarki. Duk da cewa su a ƙasashen Hausa in an ce tsarki hankalinsu ya fi karkata ya zuwa ga yayi bayan gari ya je yayi tsarki, yayi fitsari yayi tsarki, ko kuma yayi janaba yayi wankan tsarki. To duk waɗannan tsarki ne. Haka kuma alwala shi ma tsarkaka ne. Haka kuma tsarkaka ta hanyar yin wankan janaba ga mai janaba ko ga mai haida ta yi wankan haida, ko ga nifasi ta yi wankan jinin biki bayan jinin ya ɗauke da sauransu. Zan fara da alwala. Wajibi ne kowane musulmi, wajibi ne kowane musulmi ya san alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sharuɗanta da rukunanta da wajibanta. Mustahabbanta ana so tabbas ya yi alwalan har da mustahabbanta cikakkiyar alwala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma inda bai yi ta haka ba, ya yi ta ta cika sharuɗanta Da rukunnanta da wajibanta, shikenan sai a ce yayi abin da ke wajibi a kansa. Za mu karanta hadisi, za mu bar kuma sharhinsa ya zuwa ga wani darasi. Ya zo daga Humran, an Humran maula Uthman ibn Affan radiyallahu an annahu akhbarahu أنه رأى عثمان بن عفان دعا بإناء فأفرغ على كفيه ثلاث مرار فغسلهما، ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشق، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاث مرار، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجليه ثلاث مرار إلى الكعبين، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Idan Allah ya kawo mu ya zuwa ga darasinmu na gaba, za mu yi bayani kan siffar alwalan musulmi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, da sharuɗanta da wajibanta da rukunnanta. Kuma dama mun san Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da yin alwala in za mu tashi ya zuwa ga sallah. Yake cewa: ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Shi idan muka zo bayani akan janaba da wankan janaba da kuma ƙarshen ayan da ya magana akan taimama, za mu yi bayani a kansa. Amma dai a farkon aya ɗin Allah yana maganan cewa in kun tashi ya zuwa ga sallah ku yi alwala. Za mu tsaya a nan, sai ku biyo mu don ku ji alwalan musulmi a darasinmu na gaba. Allah mana jagora, Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu, ya kuma fahimtar da mu cikin addininsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.